Wannan lokaci. Yau za mu yi rigan yara 'yan shekara 3, tsayinta 27 zuwa 28. To amma mai irin wrapper ukun nan, me za ku ga step uku ne a ƙasanta. Mun yi mai filintin ɗin nan, to yanzu ba mai filintin ba, ɗora wrapper ne za mu yi shi a ƙasa. Ga abin da za mu ɗora wrapper gaba ɗayan shi a jiki. Tsayinsa iya tsayin normal atamfa muka yanke shi. Ga shi kamar yadda kuke gani, 45 ne. Yanzu ga shi wannan half cut ne, mun riga da mun yanka shi, wanda normal daman kun san yadda muke yanka half cut. Ga shi na atamfa. To a gaban rigan akwai adon net da za mu ɗora a iya gaba, za a sa net ɗin. Tsayin half cut ɗin 10 ne, faɗinta 8 kenan za a sa. In mun buɗe shi ne zai bamu 16. Bayan ma haka, gashi lining ɗinsa. Bayan nan sai kuma step step ɗin wrapper da za mu yanka. Ga pieces ɗinmu. Shi ƙyallen da za ka fara samu ka yi play ɗin farkon, kamar yadda na ce muku wancan mun sa shi 20, 40, 45. To shi ma wannan tsayinsa 45 ne, faɗinsa 19, faɗinsa 18 and a half. To in mun tashi za mu yi mishi linkin wrapper ne kamar yadda kuke gani haka. To in muka yi mishi haka, sai mu samu mu yi round ɗin wrapper. Kun ga ya ba mu 18, shi ma nan 18, haka za mu ja shi, sai mu bi mu yanke round ɗinta. To in mun tashi za mu yanke 5 inches ne, za mu ɗiba a nan, sai mu yanka shi haka. In mun buɗa shi haka ba zai ishe mu ba, dole sai mun ƙara. Daman gaskiya wannan in za ka yi shi kana da buƙatar kana da isasshen yadi, dan ba zai ba a baka pieces a ce za ka yi da shi. Yanzu wannan 'yar shekara 3 ce, amma za a yi mata da yadi biyu, falle guda kenan. To kamar haka, yanzu wannan step ɗin farko kenan muke so mu ɗora. To in mun tashi za mu yi joining ɗin wrapper ta buɗe haka nan. To wannan shi a shi za mu yi join ɗin nan gurin sai ya haɗe. To yanda za mu yi wannan na farko da na ce muku a kan shi za mu ɗora wrapper, to haka za mu yi shi. Za mu ɗora shi a nan ne. To wannan sai ta haɗu yadda za ta buɗe a nan, sannan mu ɗora step na biyu shi ma a nan kamar yadda kuke gani haka. Sannan step na uku shi ma ya fito ta haka. Zai yi kamar step uku ko huɗu, shine zai bada daidai yadda muke buƙata. Yanzu ga shi kamar yadda na ce muku abin da za mu ɗora tattara ai wrapper a kai 30 45 ɗin nan. To gaskiya ya yi yawa, na auna na gani, mun mai da shi 35. To za mu sa shi faɗinsa kamar ya zamana faɗin half cut ɗinmu. Gashi kamar yadda kuke gani, wannan faɗin half cut ɗin ta yar tantar da za ka yi dai bata wuce yar kaɗan ba haka wacce za mu rage. Gashi yadda za mu ɗora step step ɗin wrapper. Yanzu wannan ita ce ta ƙarshe. Misali nake muku kenan kafin mu zo haɗi. Sannan sai a ɗora wannan step na biyu kenan, sannan a daɗa ɗora wannan step na uku kenan, sannan a daɗa ɗora, sannan a daɗa ɗora wata. Na san kuke gani mun yi step step huɗu da shi. To in mun je ɗinki haka za mu yi, sannan a bakin nan za a sa bias a bakin a ƙasan wrapper, sannan sai mu ɗora step step ɗin ya fito kamar haka. Mun je mun haɗa half cut ɗinmu, ga abin da za mu yi kuma wannan da shi flare wanda za mu ɗaɗɗora flare ɗin a kai. A lura a yanka na ce muku abin ya yi mana yawa, mun rage shi. To gaskiya yanzu na ga da yiwuwar sai mun ƙara shi ɗin sosai. Shi ne na saka tsayinsa kamar yadda kuke gani. Bari mu auna. Na sa tsayin shi inci 27 gida biyu, 27 gida biyu. Akan shi za mu ɗora wannan flare ɗin. Saboda haka dole sai mun yi flare flare ɗin ya zama na dogaye saboda su ishe mu yadda muke buƙata. Da na ce muku zan sa bias ne a saman a ƙasan flare ɗin, to amma gaskiya abin ya yi yawa, ba zai ci da yawa kuma ba lallai su biya ba.
In kun so ku za ku iya sakawa. To shine kawai na yi musu normal kalmashi a kai. Yanzu za mu fara ɗora flare ɗin kamar yadda kuke gani a kan abin. Sannan in kana da enough yadin, za ka iya yin shi akan atamfan. In kuma ba ka da shi, za ka iya yi da landing na cikin kenan, tunda flare flare ne zai ɗoru kuma ba lallai ya fito ba. To wannan ni na ga ba zai ishe ni ba ne, sai na haɗa shi da landing. Kun gani, da yake ciki ne, kun ga ba fitowa zai yi ba. To saboda haka za mu fara ɗora flare ɗin farkon mu a kai. In mun tashi, zan ɗan ɗora shi ne haka daga sama, ya ɗan sauka kamar yadda kuke gani, kamar 2 inch haka za mu fara ɗora shi, sai in ɗinke shi ba tare da ana printing ba, dan ya tunda abin mun yi shi da tsayi ne, sai mun zo haɗawa a jikin asalin jikin rigar mu, sannan za mu yi wa yadin, za mu yi mishi zuga. Gashi mun je mun sa step na farko kamar yadda kuke gani, gashi za mu ɗora na biyu. Kun ga yadda na ce muku shi wannan landing ɗin ba fitowa zai yi ba, tunda step step ne a kai. In mun tashi za mu ɗora shi. Kar a manta mun sa inci 27 ne tsawon yadin, to shi ma flare ɗin zai zamana haka tsawon shi yake, tunda ba tattara za mu na yi ba. To yanda in mun tashi za mu yi tattarar sama shine zai ba shi damar buɗewa ne sosai. Kamar yadda kuke gani, za mu na yi muna daidaitawa da ƙasan, kar ka zo ka yi ya goce, irin wani gurin bai yi wani gurin ba, za ka ga abinka ya fito ya baka bai ba da yadda ake buƙata ba. Amma kana yi kana daidaitawa, kana yi kana daidaitawa, za ka ga ya yi daidai insha Allah. Mun je mun haɗe step step ɗinmu, gashi nan ya zama na guda huɗu. Na ce muku guda uku ne, to gaskiya na gwada na ga tsayin rigar yarinyar ya yi kaɗan. To sai na haɗa shi da net ɗin kamar yadda na sa shi a saman nan. Kun ga sai ya bamu new design nan, gashi a sama, gashi a ƙasa, sannan kuma kar ku manta shi ne na hannu. Za mu saka shi, kun ga ya ba da style maimakon a ce an yi rigar ta ɗage. Na gaya muku daman style ɗin yana da cin kaya. Yanzu wannan yarinyar 2 to 3 years ne ɗinkin, to amma 2 yards ne, amma duk da haka kun ga sai da muka yi ƙari da wani abu. To yanzu za mu je mu nan wajen, kamar yadda na ce muku daman da yawa za mu sa shi, za mu je mu yi mishi zuga. In muka yi zuga daidai, sai mu auna shi ya bamu daidai iya waist ɗin, sai mu zo mu haɗe shi mu ɗora. Bayan mun ɗora, sai mu sa hannu, sannan mu sa zip daga baya. Insha Allah in na gama zan nuna muku yadda na yi wannan ɗin. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, mun je mun yi zuga. To bayan mun yi zugan, sai na zo nake daɗa take zugan sabida kar in je ina wajen ɗinkawa ta zo ta warware. Sannan kuma akwai gurin da wani ya cunkushe, wani bai cunkushe ba, to duk a nan zan bi in daidaita shi ta kan ɗinkin. Bayan ka ƙara lambar kekenka, ka yi na zugan, kamar ai na gwada muku yadda ake zuga a wancan bidiyon. To haka za mu yi shi, ana yi ana daidaitawa, sai ka rage, sai ka dawo ka rage lambar zuganka kamar normal yadda kake ɗinki, shine za ka bi ka tattake haka saboda kar mu je muna a wajen haɗewa ta wannan ta warware. Wannan iya daidai faɗin da nake so ya zauna a waist ɗinta kenan. To iya faɗin za ka auna waist, sannan ka auna tsayin zugarka yadda zai baka. Yawwa, gashi mun gama haɗe rigar mu, gashi nan an sa mata hannu, mun yi zugan kamar yadda nake gaya muku, gashi ya bada haka. Gashi step na farko, ga na biyu, ga na uku, ga na net ɗin da muka ɗora daga baya. Ga bayan rigan, bayan rigan shi ba net a jiki. Gashi kamar yadda kuke gani, step huɗu kenan. To bayan nan akwai wani ƴar butterfly da za mu yi a gaba, a gaban rigan za mu ɗora ta, ta zame mana kamar ado haka, za mu sa a tsakiya. To zan nuna muku yanzu yadda za mu bidiyon yadda za mu yi hula butterfly ɗin, sai mu ɗora a kai. Gashi wannan a faɗin shi za mu auna shi inci 7. Ƙyallen da za mu yi butterfly da shi, shi ma tsayinsa inci 7.
To za mu yi masa landing, gashi guda biyu ne, za mu yi masa landing da atamfa. In muka zagaye shi da ɗinki, sai mu zo mu ɗan huda daga nan, sai mu juyo shi daidai, sai kuma mu nannaɗa mu yi butterfly ɗin. Shi mun je mun ɗinke shi, mun juyo da shi bebe, gashi inda muka ɗan yi huda. To da farko in mun tashi za mu ɗan ninka shi haka, gashi kamar yadda kuke gani yadda butterfly ɗin za ta bamu. A ɗan yi plinting da shi haka. In muka yi plinting da shi kamar haka, sai mu samu kamar lilo ko zare normal na keke, sai mu bi sai mu ɗaure nan ɗin kamar yadda kuke gani, a matse shi sosai yadda za ta fi bajewa ne in mun tashi, sai a ɗaure. Bayan mun ɗaure, sai mu je mu sa, sai a tsinke zaren, sai mu ɗan yi sa net ɗin daga tsakiya mu rufe shi zaren da muka ɗaure. Gashi kamar yadda kuke gani, bayan an yi haka sai a bubbuɗa ta. A dage a bubbuɗa ta sosai, ƙullin ya dawo tsakiya. Gashi. To wannan za mu ɗan rufe shi da ɗan ƙyallen net haka. In mun tashi za mu ninka net ɗin haka, sai mu sa shi daga nan. In muka sa shi daga nan kamar yadda kuke gani, sai mu bi mu take shi. Bayan mun take haka, sai mu juya ɗinkin mu ya koma ciki. Gashi inda muka ɗinke, to sai mu juya shi haka ya koma ciki. Bayan mun juya shi ya koma ciki, gashi, sai mu zo mu ɗora ta a jikin asalin hulanmu. Mu daidaita ta sosai ta koma tsakiya. Gashi, sai mu ɗora ta a tsakiyan riga kamar yadda kuke gani haka. Za mu bi mu ɗan take nan ne daga ciki yadda ba za a gani ba, nan ma a ɗan take shi. To sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Mai neman ƙarin bayani sai ya neme ni ta wannan lambar da take kan abu.